أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا، لعنوا في الدنيا.
At-takbir. Alaramma Sadiq Tambari kenan ya karanta mana Alƙur'ani mai girma. Alaramma, Allah ya saka da alheri. Kuma Allah madaukakin sarki ya yawaita mana ire-iren ku bayan ƙasa. To, insha Allah yanzu za mu shiga tsundum cikin karatun walima na farko, inda zan kira Malam Aminu Umar Sala, wanda zai yi muna karatun walima tare da Alaramma Sadiq Tambari, wanda zai ja masa baki. Akaramakallahu, za mu baka darasi akan hankuri, wanda Bahaushe yake cewa mai hankuri yakan dafa dutse. Ana ta magana akan hankuri, hankuri da karin maganganu daban-daban a cikin Hausa. To, akaramakallahu, muna son a yi mana takaitaccen bayani akan hankuri da kuma amfaninsa a cikin Musulunci.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواتي وأخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan sallama irin ta addinin Musulunci da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma salati ga Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan hall na School of Nursing domin gabatar da wannan walima ta ɗan uwa aboki Malam Umar Ibrahim da kuma amaryarsa Fatima Ladan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan auren nasu. Kafin in ci gaba da darasin topic ɗin da aka bani, zan karanta musu wata addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta ma ango da amarya. So ango, ina karanta muku, ango da amarya, ina karanta muku wannan addu'a ta cewa: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da umarni a karanta muku wannan addu'a. Fassara shine Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, kuma Allah ya haɗa kanku tare da albarka da alkhairi. Muna fata haka. So, maudu'in da aka bani shine as-sabru wa fawaidu, wato haƙuri da amfanoninsa, fa'idodinsa. Wannan shine topic ɗin da aka bani. A takaicen takaitawa, shi haƙuri, idan aka ce haƙuri lugatan, ana nufin huwal man'u, shine hanawa. Ka hana ma kanka wani abu. Idan kuma aka ce haƙuri a yare ko kuma a shari'ance, ana nufin habsun nafsi anil jaza, mutum ya hana kansa yin wani raki. Wata musiba ta sami mutum, sai hana ma kansa yin raki da kuka da hargowa da sauransu. Wannan shine ma'ana haƙuri a shari'ance, kamar yadda malamai suka wato ainihin ba da tarihinsa. Wannan harguwar, Malama suka ce shi ne ake ce ma haƙuri a takaicen takaitawa. Haƙuri, 'yan uwa, kamar yadda malama suka ce, ya kasu kashi uku. Akwai as-sabru ala ta'ati Allah ta'ala, yin haƙuri a wurin wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Allah ya ce a yi sallah, a tsayi da sallah, a yi azumi, a bayar da zakka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To sai kai haƙuri wurin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni, to wannan abin sai an daure, musamman ma sallah, kamar yadda za mu gani idan muka zo ga ayoyi. So wannan shine haƙuri kashi na farko, a yi haƙuri wurin wa Allah biyayya. Allah ya ce a girmama iyaye, to sai a yi haƙuri, a jure, a ci gaba da yi musu biyayya. Wataƙila ma uwaye ne masu wani hali wanda ba na daidai ba, to sai mutum ya jure, ya ci gaba da yi musu biyayya, yana musu addu'a, yana musu biyayya, yana kyautata musu da magana mai kyau, da sai musu abin maƙulashe idan ɗa namiji ne ko ya mace. So wannan shine haƙuri kashi na farko. Haƙuri kashi na biyu shine as-sabru an maharimillahi ta'ala, yin haƙuri gaban abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ya ce giya haramun ce, sai kai haƙuri ka kaurace ma giya. Allah ya ce kallon fina-finan batsa haramun ne, to sai kai haƙuri ka hana ma kanka. Allah ya ce giba haramun ce, sai kai haƙuri ka bar giba. Allah ya ce zina haramun ce, sai kai haƙuri ka bar zina. Wa ma ila zalik. Wannan shine nau'in haƙuri kashi na biyu. Nau'in haƙuri kashi na uku shine as-sabru ala aqdarillahi ta'ala. As-sabru ala aqdarillahi ta'ala, yin haƙuri ga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaro ma wato mutum ɗan adam. Duk abin da Allah ya kaddaro maka, ya zana, ya rubuta, ya kaddara, ya sajjala, to kai imani, ka dogara gare shi, kai haƙuri, ka jure. Misali, Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya, to ya jure, ya haƙuri, kai da ya jinginar da samun wannan rashin lafiyar ya jingina ma wani, ya ce ai wane ne ko wance ce. A'a, ka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya jingina maka wata kaddara, wani bala'i, wani musiba, to ka jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ka baiwa kanka laifi da cewa kai ne kai laifi, Allah ya jarrabe ka, ke ce ki laifi, Allah ya jarrabe ki. So wannan shine kashin haƙuri na uku kamar yadda malamai suka faɗa. So yanzu ana sai mu je mu ga ayoyin da suka yi magana game da haƙuri. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya kawo kalma ta haƙuri wurare 90, 90, kamar yadda suka ce 90 mawdi'an, ya zo a cikin Alƙur'ani wurare 90 da nau'i nau'i har 16. So saboda haka, a takaicen takaitawa, za mu ga wasu ayoyi daga cikin wato ainihin inda haƙuri ya bijiro a ciki. Allah ma aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Tuflihun.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu. Abdullah bin Abbas au Abdullah bin Mas'ud yake cewa duk lokacin da kiji kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ki kashe kunnen ki da kyau ki saurara, domin za a umurce ki ki wani abu ko kuma za a hane ki kada ki wani abu. Shine nan Allah subhanahu wataala ya ba da wannan umarni: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala, isbiru, ku yi haƙuri. Wannan ya zo ma da fi'ilu amrin, isbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri a kowane ɓangare, haƙuri a cikin rayuwa ta zamantakewa aure, haƙuri a mu'amala ta yau da gobe, haƙuri a cikin kasuwanci, haƙuri tare da iyaye, haƙuri wurin wa Allah biyayya. Shine na Allah subhanahu wataala ya ce kuma ku jure, ku yi haƙuri, kuma ku jure, ku daure, ku ci. Idan wata ta miki wani abu wanda ranki ya ɓaci, Kada ka mai da ramuwar gayya gare ta. A lokacin da aka yi yaƙi, ɗaya daga cikin waɗannan yaƙuƙan, ko Uhudu ko wato Badar, an kashe babban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Hamza. Aka yi masa musla. Abin da ake ce musla shine a cire hanci, a kwakwale ido, a cire zuciya, a yi kaza, shine musla. Ran manzon Allah sallallahu da ya ga gawar Hamza, ransa ya ɓaci. Manzo Allah sallallahu alaihi alƙawari, ya ce wallahi idan mun ka haɗu karo na gaba, idan mun ka haɗu, wallahi sai na wa mutum 70 irin yadda an kawa babba, sai na kashe su, sannan kuma sai na musu musula. Sai ga aya ta sauka: wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
ولئن صبرتم.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
واصبر.
واصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
إن الله
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
اللهم اجعلنا من المحسنين. So sai ga aya ta sauka, Allah yana umurtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa in aqabtum, idan za ku yi uquba, idan za ku yi punishment, fa'aqibu, ku yi uquba, ku yi azaba, bi mithli ma uqibtum bi, irin yadda an kai muku uquba. An kashe mutum guda, to kai sai ka kashe mutum guda, kada ka ce sai ka kashe fiye da mutum kaza. Wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi wala in sabartum. Sai Allah ya kawo wato shart, ya ce wala in sabartum, wallahi idan kuka yi haƙuri kuma, la huwa khairul lisabirin, shine yafi alkhairi ga masu yin haƙuri. Kun ga sai Allah ya tsawaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada yayi wannan abu. So saboda haka ba a ramuwar gayya, an yi min kaza, ni sai na yi kaza, ko sai na yi abin da fiye da abin da an kai min. So abin da ake so mutum ya yi haƙuri, kada ya mai da martani. So wannan kenan. Aya ta gaba shine wala nabluwannakum. Allah ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Aisha ke mamaki, ha, har da wannan abu kuma sai ai kaza. Yace ai duk abin da ya samu mutum wanda baya so na bacin rai, to musiba ne mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine idan akwai wuta aka ɗauke wuta, abinda ake son ya fito a bakin musulmai shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba wai yau ba ko makamancin haka. Idan aka mai da wuta, alhamdulillah, ba wai NEPA go, alhamdulillah. Idan aka ɗauke wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka mai da wuta, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna jin yara ana koya musu a islamiyya, su Malam Jamilu suna koya musu. Idan aka ɗauke wuta za ka ci su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka mai shi sai kuma su ce alhamdulillah. Ni dai na fara jin haka, ban san sauran gidaje ba, ko ne ba ko aka cewa ko ni. So idan wata musiba ta samu mutane, abinda ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan hasara ne, mutum ya rasa wani abin da yake so, ko ya rasa kuɗinsa ko dukiyarsa ko rayuwa, Allahumma akhlifni me a isa min wannan addu'a.
Allahumma ajirni.
Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah, ka cece ni, ka kawo min agaji da wannan musiba da ka same ni da ita. Sannan kuma me? Wa akhlifni, ka mayar min da wadda ta fita alkhairi. Manzo Allah sallallahu ce ba wani wanda zai karanta wannan addu'a face sai wato ainihin biyan buƙata wato ta biya, ko kuma ya ga abin da ya fi wancan wanda ya rasa ya fi wanda ya fi shi girma, ya fi shi alkhairi. Ya
Lokaci.
Eh?
Lokaci.
Lokaci ya ko? To subhanakallahumma wa bihamdika.